A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan dandruff. Akwai kaso 50% na yiwuwar ka iya kamuwa da dandruff a cikin rayuwarka. Idan kuma ya kasance yanzu haka kana fama da shi, kar ka damu, domin kuwa akwai hanyoyi da dama da ake magance shi. Kar ka damu da abubuwan da mutane ke faɗi a kanka, domin kuwa dandruff ba rashin tsafta ne ke kawo shi ba, kuma ba a iya ɗaukar shi daga wani mutum zuwa wani. Menene dandruff? Dandruff yanayi ne da fatar kan mutum ke ɓamɓara ko saɓa. Wannan yanayi an fi fuskantar shi a lokacin hunturu fiye da lokacin bazara. Duk da cewa akwai dalilai da dama da ke janyo dandruff, babban mai laifi wajen faruwar wannan yanayi wata ƙwayar cutar fungus ce da ake kira Malassezia globosa. Malassezia globosa na rayuwa ne akan fatar mutum, sannan tana cin wani nau'in mai da fatar ke samarwa da ake kira sebum. Bayan ta ci wannan mai, tana sarrafa shi sannan ta samar da oleic acid. Kusan rabi na mutanen duniya ne jikinsu baya jituwa da oleic acid, wanda sanadiyar hakan jikin mutum na kare kanshi ta hanyar sabunta fatar kan, wanda sanadiyar hakan matacciyar fatar ce ke ɓamɓara ta samar da dandruff. Akan iya magance dandruff ta hanyoyi da dama. Ga waɗansu matakai uku da ya kamata ka ɗauka domin magance dandruff. Mataki na farko, kamar yadda muka ambata a baya, Malassezia globosa tana rayuwa ne ta hanyar cin wani nau'in mai da fatar kan mutum ke samarwa da ake kira sebum. Shafa wani mai domin magance dandruff baya da wani tasiri, sannan kuma zai zamanto kashin kuɗi ne hakanan. Mataki na biyu, wanke kai da shampoo. Wanke kai da shampoo zai taimaka wajen rage man da Malassezia globosa za ta ci, wanda kuma sanadiyar hakan zai rage adadin dandruff ɗin. Mataki na uku, yin amfani da medicated shampoo da ake kira ketoconazole shampoo. Ana siyar da ketoconazole shampoo a kowane pharmacy. Sannan yin amfani da ketoconazole shampoo ya bambanta da yin amfani da normal shampoo. Ga yadda za ka yi amfani da shi. Mataki na farko shine ka sharce gashin kan naka, sannan ka jiƙa shi da ruwa, ka sanya shampoo ɗin, ka cakuɗa shi sosai ya shiga a ciki, sannan ka bar shi na tsawon minti 5. Daga nan sai ka wanke shi. Bayan wani lokaci zai iya yiwuwa ka ga tasirin ketoconazole shampoo ɗin ya ragu. Kar ka damu, akwai sauran wasu zaɓi, amma a koda yaushe ka yi magana da pharmacist ɗinka domin ƙarin bayani akan wanda ya fi dacewa da kai. Na ɗaya, shampoo da ke ɗauke da selenium sulfide. Wannan yana rage dandruff ta hanyar rage wannan man da fatar kanmu ke samarwa. Na biyu, shampoo da ke ɗauke da zinc pyrithione. Wannan yana aikinsa ta hanyar rage girman wannan fungus ɗin. Na uku, shampoo da ke ɗauke da coal tar. Wannan yana aikinsa ta hanyar kashe fungus ɗin, sannan kuma yana rage saurin sabunta fatar kan. Yana da mahimmanci ka sani cewa coal tar shampoo na ƙara sensitivity to sunlight. Dalilin haka, bayan ka yi amfani da shi, ka sanya hula idan za ka shiga rana. Sannan kuma amfani da shi na tsawon lokaci na janyo kansa. Na huɗu, shampoo da ke ɗauke da salicylic acid. Wannan yana taimakawa sosai wajen rage excess skin cells. Magance dandruff is through trial and error. Maganin da ya yi ma wannan ba lallai shine zai yi ma wannan daidai ba. Dalilin haka, idan ka yi amfani da su ka ga babu sauƙi, ka hanzarta zuwa asibiti domin likita ya duba lafiyarka. Ina fata wannan bidiyo ya kasance mai matuƙar mahimmanci. Ka yi subscribing sannan ka yi following domin ci gaba da samun irin wannan bidiyo mai amfani. Ka yi sharing ɗin shi zuwa ga wani ɗan uwa ko aboki da ka sani zai yi ma amfani. Mu wuni lafiya.